أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. سورة البلد مكية. Suratul Baladi ta sauka Makka, ma'ana ayoyinta sun sauka kamin a yi hijira, 20 aya 20.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin Suratul Balad. La uqsim, Allah ce ina rantsuwa. La ɗin sai ta zama za'idatun, ƙari ce, asali ne uqsimu bi hadzal balad, ina rantsuwa da wannan gari. Makka kenan. A ƙasama ta'ala bil baladil haram, Allah ya rance da gari mai alfarma, allazi huwa ashraful amakin, wanda shine mafi ɗaukakan wurare duka. Ala anna al insana makhluqun fi kabad, ya rance da wannan gari cewa ɗan adam wanda an ka talitta na cikin wahala, babu hutawa ga rayuwar ɗan adam. Mustagriqun fi shada'id, wanda ya nutse cikin tsananci tsananci da wahalhalu. Wa atarala, sai ya gitta bainal qasami wal muqsami alaihi, tsakanin rantsuwar da abin da an kai rantsuwa a kansa. Abin da an kai rantsuwa a kansa, laqad khalaqanal insana fi kabad. Ina rantsuwa da wannan gari mun talici ɗan adam cikin wahala. To sai ya gitta tsakanin rantsuwar da abin da an kai rantsuwa a kansa da cewa wa anta hillun bi hadzal balad. Ina rantsuwa da wannan gari alhali kana mai sabka cikin gari. Wato rantsuwa ta da garin zaman ka ciki ne. Ai halin mai sabka bi hadzal baladi, qayyadal qasama bil baladi, ya ƙayyade rantsuwar da garin bi hululin rasuli, da sabkan manzo fihi ciki. Wato in baka ciki ban ko rantsuwa da shi. Izharan limazidi falalihi, don ya bayyana da ƙarin daraja tai da fifikon da yake da shi. Fa inna sharafal makani bi sharafi ahli, don ai girman wuri girman waɗanda a ciki ne. Aw ko ma'ana hillun istuhilla irduka fihi, halatta mutuncinka da an kai ciki, an ka kore ka, an ka ci zarafinka. Dilalatan, don dalili, ala anna min al-kabad al-ati, cewa daga cikin wahalar da attahe akwai ƙauna misalika, zaman irin ka mustahillan hurmatuhu, wanda aka halatta cin alfarma. Lalle rayuwar ɗan adam akwai wahala in dai irin ka ana iya cin zarafin. Fi misali hazal balad, daga irin wannan gari, allazi wanda at-ta'arrul li nabatiha, duk da gitta macirinta, la ya juzu, bai halatta fi garin da ko haƙi ne ba a katsa fallan, balle an saidaha a farauci dabbar da a ciki. To balle har a ce ana cin zarafin irin a ciki, inda an ka tsare duk da haƙƙin dabbobi da haƙƙi da tsire, shi ma an ce ka a taɓa, to an ce nan kuma za a ci zarafin manzo Allah. To lalle ko ɗan adam ya shiga wahala. Wa fihi taskinun lahu, a nan ciki akwai nutsar da shi, bi anna fi'lal kuffari, cewa aikin ga na kafurai balagal gaya, ya kai matuƙa. Fala budda min ihlakihim, ba makawa a halaka su. Garin da mun ce ko haƙi ne ka a taɓa, nan za a cin zarafin annabi. Ai waɗanda dole mu halaka su.
Aw ko kuma bi ma'ana halalun laka an taf'ala fihi ma turidu sa'atan min nahari. Ko kuma ma'ana anta hillun bi hadha balad, kai wanda an ka halatta ma wannan gari ne, amma ko shi sa'a guda kai duk abin da kake so ci. Bayan wannan garin ya zan haram, baladul haram, gari wanda a haram, to kai mun halatta ma shi awa guda ka yaƙe shi, ka ci mutanen da a ciki, da sannan sai haramcin ya dawo. Ƙofar da an rufe mun buɗa ma ita, kai halal ne ka yaƙi wannan gari sa'a guda ta yi ne. Fa yakunu wa'adan lahu, sai ya zan kenan alƙawali na an kai mai bi fatahi Makka, tasliyatan lahu, don sance mai damuwa da cin zarafin da mutanen Makka suka yi masa. Bi anna ma yuqasihi min al'adha, cewa abin da yake zuzayya da shi na cuta, aqibatuhu, ƙarshe ne azabu, ribanta da yake kirin jaye su. Wa halal balad allazi lam yahilla li ahad, da kuma halatta mai garin da bai taɓa halatta ga wani mutum guda qablahu gabaninsa ba, wala ba'dahu ko bayansa. Garin Makka bai taɓa halatta ga wani mutum shi zo shi faɗa ciki ba, kuma ba zai sake halatta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi ijlalu qadari, ciki akwai girmama darajarsa, halatta mai abin da ba a halatta ba kowa. Wa walidin wa ma walad, ina rantsuwa da mahaihi da abin da ya haifa. Adamu kenan da zuriyar shi gaba. Adama wa zuriyatihi aw Ibrahima mu'assisil balad, ko Ibrahima ne an walidu wanda shi ya assasa wannan gari na Makka, shi ya aza foundation ɗin gina shi. Wa zuriyatihi dahira, da zuriya ta mai tsarki, wanda shi kai ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin zuriya. Aw amun, ko walidin wa ma walada ya game duk uba da ɗan da ya haifa. Ya dakhulu fihi jami'ul hayawan, sai duk abu mai rai zan ya shige, har dabbobi, har uwa da ɗanta, uba da abin da ya haifa. Wal udulu ila ma, to bisa ga maganganu biyu na farko, in an ce Adamu da zuriyarsa ko Ibrahimu da zuriyarsa, to kaga waɗannan ai mutane na masu hankali, man attasu, to me yasa an ka ba su ma? Ba a ce walidun wa man walada ba, an ce wa ma walada. To liddilalatu, don ta yi dalili alal wasfiya akan sifanta abin nan da ya haifa, fa yufidu fahama, sai shi umfanar da kabrara magana alal awwalaini, bisa ga tafsirai biyu na farko na cewa Adamu wa zuriyatihi ko Ibrahim wa zuriyatihi, wanda su aƙillai na bisa ga ƙaulin. Aw li tagalibi ghairil aqili, ko don rinjayar da wanda bai da hankali bisa ga mai hankali, ala salisi, in mun ɗauka bisa ga ƙauli na uku na cewa amun ya dakhulu fihi jami'ul hayawan, sai duk abu mai rai ya shiga ciki, da mai hankalin da mara hankali, har ƙwari har dabbobi duk masu haihuwa sun shige da abin da suka haifa. To in haka ne sai aka rinjayar da su da ba su da hankali, aka kawo irin ma wadda an tasu, ba a kawo man wadda ta mai hankali. To jawabin rantsuwar shine laqad khalaqanal insana, lalle wallahi mun talici mutum, ai aljinsa, jinsin ɗan adam, mun talitai fi kabadin, cikin wahala, shiddatin, tsanani, li'anna awwala ahwalihi liqur rahim, don farkon halin ɗan adam cikin kunci yake na mahaifa, don kuli haka kaga tun farko cikin wahala yake. In an yi hoton ciki aka gwada ma jariri wanda yake cikin mahaifa, za a ga haka ne. Wa akhiruhu, ƙarshe ne almautu, mutuwa, waliqul qabri, da kunci na qabri, ya kuya guda ta za a sashi. Wa ma ba'dahu, da abin da bayan kabrin kuma can tashin alƙiyama, wahalhalu ne za su biyo, tsayi, ƙetara, bincike, mustaqbilan shada'id al-akhirah, bayan gashi fi shada'id dunya, cikin tsananci tsananci na duniya nan, yayi malaria, yayi ulcer, Ya yi hawan jini, ya yi suga, dole sai ya yi wani abu daga cikin waɗanda, aƙalla malaria. Sai mutum ya ce da kyan daga sahi, to wacce ka ga ko faɗa Allah ya ce ɗan adam na cikin wahala, kai ka zauna lafiya kai da awa. Wani kuma wahalar cefane ne, cefane an wahala. An ka bashi lahiya kashe bai tun da Allah ya san bai bashi ba, sai ya bashi lahiya ta tahiya da wani kuma duk biyu da an gama bai da kuɗi bai da lahiya. Kuma duk wanda azaba ya ga wahala ya hika so ne, ba wai so ne abin yi. Haka dai duniya take. Annabawa su wahala, a zage su, a ɓace su, a jehe su, kai ka zamna lahiya kai da awa. Wa hadha tasliyatu lirrasul, duk wannan son ce ma annabi damuwa ne ake yi, bima kana yukabidu, ga abin da yake zo zaya da shi na wahala yana da kuffari daga kafirai, cewa ai da ma rayuwar ɗan adam haka rayuwar take. To.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟
أيحسب الإنسان الذي يكابد النبي منه صلى الله عليه وسلم الأذى أكثر من غيره؟ Shi wannan mutum wanda yukabidu nabiyyu, annabi ke zozaya da al'aza wahala minhu daga rai, akasara min ghairihi fiye da wani. Annabi ya sha wahalhalun mutane, amma akwai wanda ya fi shan wahala. Likitirarihi, saboda ruɗuwar da ya bi kuwatihi da ƙarfinsa. Abil Ashad ibn Kilda ya wahal da annabi ƙwarai, ƙauye Quraish, mai ƙarfi na cikin Qurayshawa. Izil ayatu, don ayan nazalat ta sauka ga Abil Ashad ibn Kilda, kana yubsadu ta hata qadamaihi adim yajzibuhu asharatu. Ya zan akan shinhiɗa fatar raƙumi ƙarƙashin ƙafafu ya take ta haka. A bi ƙatta majiya ƙarfi guda 10 su yi ta tasga fata, duk su hirge ta, ba su jawo ko silale cikin inda ya take ba, saboda ƙarfinsa. To ruɗuwa da wannan ƙarfin nashi ya sa annabi na zuzaya da wahalhalu ne, yana cuta ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai. Shi da aka ce alaiha tis'ata ashara, ya ce a bar shi da 17, tunda wai yana da ƙarfi. Wawa, ayayi irin mutanen duniya. Ko nan duniya ba lahira ba, ko nan duniya ɗai wasu bayi na Allah ba sun yi abin da ya fi shi ƙarfi ba. Tunda nan da yake tsaye da ya take fata, ƙatta 10 sun ka zo sun kai ta hirga, ba su jawo ko silale cikin inda ya take ba. Nashi mutanen zamani ya kawo barazana. Na yanzu ai janwai ɗaya aka sakowa shi ɗauke shi. Janwai da ka ɗauke mota, ana ta yadda ya jiwa da ita. Fayan kadiru duk fatar ga ta kakkace, wayan kama ta hata kadamai, abinda ya take ƙarƙashin ƙafafu ne shi ɗaya zai wanzu. La yaziluhu ahadun, kowa bai iya wasu. Ba a tasge ta ya faɗi ba, ko ba a jawo wani abu na silalin fata ɗin da ya take ba. Wai shine koyon. To halan shi na zaton Allan ya ƙadira alaihi ahadun, gani ya kai kowa bai da iko gare. Ala i'adatihi, ba a iya mai sai in ya mutu, wal intiqamu minhu, ko ba a iya azabta shi. Wallahu qadirun alaihi, to Allah yana da iko a kansa. Qala Suhaili ya ce wa hadhihi al-ayatu, wannan aya wa in nazalat, ko da yake ta sauka fi Abil Ashad ibn Kilda, to fa innal alifa wal lama lil jins, shi asababin sauka, amma kuma ta game jinsin ɗan adam gaba ɗaya.
A ya hasabul insanu, shin shi mutum, jinsin mutum gaba ɗaya, saboda alɗin ta jinsi ta, fa yashtariku ma'ahu fil hidabi kullu man zanna misla zanni. Duk wanda ya irin zato ne ya shige cikin maganar, ba ta tsaya gare shi kaɗai ba. Duk ɗan adam mai irin wannan zato to ya shiga. Wa fa'ala misla fi'lihi, da wanda duk ya aikata irin aiki ne shi ma ya shige. Intahi.
يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد.
Dama nan ka aji takarari ɗaya ka yi. Ya ƙulul insanu muftahira, shi ɗan adam wannan mutumin da muka faɗa, Ibn Kildata Abul Ashid, yana cewa alhalinsa yana mai alfahari: a halaktu malan lubada, na halaka dukiya daddale, na kashe kuɗi masu yawa. Ai an faɗatu, na kashe malan kasiran, shi allubada wanda ba'aluhu ala ba'al, daddale sashe sama sashe tuli. Ta alfahari ya kai irin kuɗin da ya halaka masu yawa. Yuridu, yana nufin ma yanfiquhu, abin da ya kashe, riya'an don riya, wasu ma'atan don ajiyayi, a gani ajiya. Riya'u abin da za a gani, sum'atu wanda labari zai yaɗu ajiya. Wanga daga ra'a, wanga daga sami'a. Fil jahiliya, ta can zamanin jahiliya, ya halaka dukiya mai yawa don a faɗai a ji shi. Aw fi mu'adatin nabi, ko kuɗin da ya kashe siyasance don ya kare da awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ya hasabu, yana zaton Allah ya rahu a hadin, ba wanda ke ganin sa, zato yake ba wani ɗaya da ya gani. Ai annahu shi lam yarahu ahadun hina yunfiqu, sanda ya kashe dukiyar ba wanda ya gane, ya alamu, da ya san kadar ma an faɗa gwargwadon abin da ya kashe riya'an don riyawa faharan da alfahari. To ba haka ba ne, wallahu alimun bi qadari, Allah ya san gwargwadon abin da ya kashe. Wa annahu laysa mimma yatakassaru bihi, kuma abin da ya kashe bai cikin abin da za a ganin yawa ne, don ba ga hanyar ƙwarai ya kashe shi ba, ba ƙoƙari yayi ba. Wa yujazihi, Allah zai saka mai ala fi'lihi sayyi, ga mugun aikin da yayi na jayayya da da'awa ta daga Allah, wai ya dushi abin da Annabi ka kira. Ka san akwai masu wannan dabara, in ka aza wa'azi an haka ana taro, sai wani ya koma can mai son shi wace jama'a, shi ko ya kama sadakar ₦200. Kaga wanda bai karya ba can zai yi. To ya kashe dukiya zai yawa ya waƙe wannan da'awar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauka ba a gane ba ko ba a san manufar shi ba. Ai Allah ya sani kuma zai saka. Kuma wannan bai cikin abin da za a alfaharin wai an yi ƙoƙari. Summa bayyana, sannan Allah ta'ala ya bayyana anna ma fa'alahu, abin da ya aikata fa laysa bi shay'in, ba komai ba ne fi muqabalati in an ka kwatanta da ni'amillahi alaihi, ni'amomin da Allah ya masa, bi qaulihi, da cewa ta ga ni'amomin da an kai mai, in an ka kalle su abin da ya kashe bakin mu yake, tun da duk abin da ya kashe bai sayan abin da an kai, ko tukuici abin da an kai masa. Allah ya ce:
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Alam naj'al lahu aynaini, Allah ce ba mu sanya mai idanu biyu ba.
Zinatan, istibhami nan na taqariri na, ai ja'alna lahu, mun sanya mu. Shi an tambaya ta taqariri. A tambaye ka ba ai ma kaza ba, amma abin da aka so a ce ai mun yi ma kaza, mun yi ma kaza. Kamar wanda ya baka riga ce duk da rigar nan da haka sai wa baka ita. Wai abin da ka sai ce duk da ita ne da baka ita. Ba mu sanya mai idanu biyu ba. Mun sanya mai. Yabsuru bihima, da yake gani da su. Wa lisanan, ba mu sanya mai harshe ba, yu'ribu bihi an maqasidihi, wanda da shi yake bayyana manufofinsa. Inda babu harshen nan, sai mutum ya kwanta bai da lahiya, ciwo na ci ne, bai iya ya ce a kai na asibiti. Sai iya bayyana manufa, ya ba da abu yana nufin a kai ma wani, amma bai iya faɗin a kai ma wani. To muka sanya mai harshe wanda shi yake fassarawa ya bayyana manufofi ne. Ka ba abu da ni za a yi da shi. In babu harshe, to da mi za ka ce wani aka kai ma, ko kaza aka sau min, ko bashin kana da haka bai na biya. To harshen ga shi zai bayyana maqasid. Wa shafatain, muka sanya mai laɓatta biyu, zinatan, don su zan kawa ga. Yanzu an ka jaye mu mutum laɓatta, kaga haƙora ne sun kai to ga hidi da daɗin kallo. Wasti'anatan bihima, kuma da su yake neman taimakawa, su ka taimaka mai alal nuduki ga shi hurci shi hidda magana. In babu su, iska ɗaya zai fitowa ga baki, zai iya haɗa haruffa. Don haruffa akwai na laɓatta, waɗanda sai an gama laɓatta za a haɗe su. Akwai na hauru, su ma laɓattan za su taimaka, don babu hauru iska zai hito. Wal akal da shurbi, da ci da sha, duk laɓattan da suna taimakawa. In babu su, ko zuba abin sha kai sai shi dara, abincin ma sai ya zuba. Saboda me? Babu fanka. Kun san fanka? Akwai lebarori ba wagga ba, ta kwaɓin siminti. In ka zuba abinci ka sa kankare cikin bakinka, ai kwaɓa shi za ka yi, harshe a cebur ɗin. Su laɓattan ga su a fanka, in ya kwaɓu ya kwaɓu sannan shi wuce. Miyau su an ruwan na kwaɓi. To in babu hankar ga, ina za ka kwaɓa kankare? Kun san kankare ko? Shinkafa da wake, talaka ita a sa mai. To amma ga fanka ta kwaɓi, ga shebur ɗin, ga harshe, ga ruwa miyau, sai a kwaɓi ɗai. Sai ya su. Wa sitrul fami, sannan kuma su taimaka su laɓantar ga rufe baki ne anil malali, daga abubuwan da ka cuta. In ba haka ba, duk wata bacteria ko virus in ya taho, in babu laɓantar ga, sai shi wuce da cikin baki. Ƙwari su taho su yaƙe ka da kuɗahi da sauransu. So nawa kuje ya taho ya taso a bakin haka sare an taka kan rufe. Yadda babu suha ciki ɗaya. Wa hadainahu najdain, muka shiryar da shi hanyoyi biyu. Bayyana lahu, muka bayyana mai ɗariƙayil khairi wa sharri, hanyoyi biyu na alheri da sharri. Muka ce ga hanyar ƙwarai, ga mai ƙaya. Ba mu bar shi haka nan rufe ba, sai da muka ce mai in an yi kaza wuta za a, in an yi kaza aljanna za a. Kakka bi wagga hanya, haɗari gare ta, akwai ramu, akwai ƙaya, akwai duwatsu. Bi wannan ita ashara. Wa asalin najadi, abin da asalin najadi tudu, martafa min al-ardi, abin da ya ɗaukako na ƙasa, isharatan don nuni ila gayatil ilahi, zuwa ga matuƙar bayani cewa hanya ma ta tudu ta wadda an bayyana ga hili ba ko ta rahi ba. Aw kuma sadayani, ko a'a nan na ne biyu da muka sanya mai. Li'anna al-badana lahuma kal qawl, domin ciki kamar rahina. In ka dibi ɗan adam, ciki ne kamar rahina, nan nan su a tudu.
Gaba ne ya ɗauka ko haka bisa ga ciki. To, ci gaba. Falaqata hamal Aqaba ko an ja. To me hana tun da mun aza shi ga hanya biyu mun bayyana mai, ya ƙi kutsa matudanya shi take tudu? Kun san takewa ko? Ya ga ce ai wani yanzu ya take, ya tsira aka nufi. To dole shi ƙoƙarin take tudu, shi hau tudun na tsira. Tun da an gwada mai hanya. Ya an gwada mutum hanya ta ƙwarai, me ya kamata? Ya bi kawai ya take. Ai ma da halar jawaza, bai shiga ko ya ƙetare al'aqaba tudu a ɗariƙar shadida fil jabal, hanya mai wuyar bi wadda a bisa dutse. Ya yi ƙoƙarin ya ga ya wuce. Alma'ana lam yashkur, bai gode ma tilkal ayadi, waɗannan ni'imomi da muka yi mai, bi hamil Aqaba, da ya ƙetare tudanya almusta'ara, wanda yake isti'ara ta an aro lil ayyukan nan masu wahala ga rayuwa. To su aka kwatanta da tudu mai wayar takewa wanda amma kai ko da ka take shi ka shiga. Shi yi sallah, ya yi alwala komi ɗari, ya yi azumi komi zahi, ya ɗibi abu duk wanda ya kaso ne shi yi taimako. To kaga tudu na take shi sai masu arziki. To sai an ka aro waɗannan ayyuka masu wahala, aka yi isti'ara an ka ambace su tudu. To misa bai take wannan tudun ba? Bima yufassiruhu ba'd, da abin da zai fassara bayan nan, ga abin da a take tudun. Fa raqaba, shi sai bayi shi ɗayauta, a wadda an fi yau zai mazgaba, ko kuma ya ciyar da abinci ga lokacin da ake cikin yunwa, tsadar rayuwa da hardship ya yi wahala, idan shi na iya ɗiba sannan. Bakka ce a'a, ai sai sanda abu yake da sauƙi za ka bai, yanzu babu ciniki ko wahala kada aka ciki, abubuwa sun yi tsada ka riƙe. Fissar raƙi wallar raƙi. Allah ce ai ka ciyar da sanda ake cikin sauƙi da sanda ake cikin wahala. Sanda ake cikin wahala ma abu bai hilada ba, ai yanzu ma hikincinta a baya. To shine Allah ya bayyana ya fassara abin da a take tudun na tsira, fakku raqaba. Qala fil jawahir, ya ce cikin Jawahirul Fisal, falaɗin can na falaqata hamal aqaba. Indal jamhuri, gun mahi yawan malaman tafsiri sun ce tahlilun kwaɗaitarwa ne. Fala ne hana yake ta hama ya kuka. Bi ma'ana ala, ma'ana ala gare ta. Intahi. Qultu, Mallam Abdullahi ya ce ni kuma ni ce wa bihi, da irin wannan fassara ta tahalili fassarar Jalalul Muhalli. Ahmadul Muhalli shi ma haka ya fassara cikin Mukmal. Mukmal tafsirin da ya faru bai kammala ba, Abdurrahman Sayyidi ya kammala. Sai aka ce mai imamainil jalalai, limamai biyu manya. Saboda shi ya faro ya kai suratul Isra'i, mutuwa ta yi halin, yan mutu bai cika ba. Sayyidi ya cika, sai zan jalalai ne. Da kuma ana ce mai takamila ko mukmal, abin kammala, saboda ba shi ya kammala shi ba. Wa ma adraka mal Aqaba, wa ya sanar da kai wannan tudanyar da an ka ce dan adam yayi ƙoƙarin take ta, allati ya qatahimaha, wanda zai kutsa ya haye. Ta'azimun li sha'aniha, girmamawa na ga sha'anin ta, ina ma kasanta. Abhamaha, ya ruhe ta bai bayyana ta ba, ala wajhil itirali, bisa ga fuskar gittawa, wato jumla ta mu'tarila wadda ta gitta, amma ai ya fassara ta, sun mafassaraha, sannan kuma ya fassara ta bi qaulihi, da cewa shi fakku raqaba. Dama in ya kawo shi da sigan mani, kamar yadda muka sha faɗa muku, in ya ce ma adara ka zai faɗi, in ya ce ma yudiri ka da mulari shi abba ya faɗi. Wa ya sanar da kai? Ce fakku raqaba, fansan wuyoyi, iya wata bayi, minan riki, daga bauta, bi itaqiha, da ɗiyauta su, sai ce fakku, fanso su. Fakka ya walwale abu, kamar abu na ɗaure ka zo ka kwance shi. Alama ya ulama annahu lan fikaka, inda an ka san bai walwale yau cikin usuli ne cikin wannan luga.
Bisa bai walwale wuya ba. Walwale wuya daga ƙangi na bauta aka nuhi bi'i ta ki hada ɗiyauta ta. Au id'amun, ko kuma ya ciyar da yatima marayi za maƙaraba, wanda an makusaci ga ɗan ɗan uwa da ya mutu. Fi yaumin, a cikin yini, zi masgaba, wanda an ma'abuci yunwa, sadda abincin yake da wahala. Ai maja'atan, yunwa. Aw miskinan, ko ya ciyar da talaka za mataraba, ma'abuci turɗa, wanda cikin ɗaki ne ko katifa bai da, ƙasa yake kwanci. Mataraba to ai maf'alatu na daga turabu na turɗa. To sai a aro shi ga talauci. A ce ma'abuci talauci, wanda har talauci ne ya kai ga ƙasa yake kwanci. Iftiƙarin talauci ka annahu iltasaqa bit turabi, kamar ya liƙu ga ƙasa. Qara'a Nafi'u wa Ibn Amir wa Asim wa Hamzatu. Da Nafi'u wanda ƙira'a ta muke yi nan, da Ibn Amir da Asim da Hamza da su karanta da masdari fakku da id'am. Masdarai da masdari biyu marfu'ai ne waɗanda an kawara ba alal habariyati, bisa ga zaman su labari. Ulifal awwal, an raba na farko, ila maqulihi, zuwa ga maqulinsa. An ce fakku raqabati. Raqabatu ai maquli na, tunda shi na za a hansu. Mai fansowa shi a fa'il. Inda an so a raba ga fa'ili sai a ce fakku raqabatan, fansowa ta wuya. Dan ka ce fansowa, ba a raba fansowa ga mai fansowa ba, sai an ka raba ta ga wanda za a fanso. Shi ilafatul masdar ila maf'uli. Wani wina sani, shi ko na biyu sai an kai mai tanwini, an ka ce awai da'amun, shi ba a raba shi ba. Wanda an ka raba fakku ga raqaba, shi id'amu ba a ce id'amu miskinin ba. Don haka ba ce id'amu yatiman ba, don haka yatiman ya zama mansubi. Yana nan bisa ga maƙuli ne yanzu, ba a raba komai ga ba. Kuma ba a raba shi ga fa'ili ba, an ka ce id'amu hu yatiman, cisuwa ta talaka ba ko marayi ba, babu. An bar shi nan munawwani, babu ilaha. Fa yuqaddaru, za a qaddara iqtiham qabla al-aqaba, kahin Aqaba. Da ya ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba. To sai a ce ma adraka maqatihamul Aqaba. Iqtihamu na nan kadi. Wa ya sanar da kai abin da aka kutsa ma tudanya? Sai aka ce wa ya sanar da kai tudanya? Wai kutsa mata iqtihamu na. Wa ma adraka maqatihamul Aqaba. Haka a kiyasi kaddari. Wa ya sanar da kai abin da ake ce ma kutsa ma tudanya? Wal baquna, sauran qura'u, in ka ɗebe Nafi'u da Ibnu Amirin da Asimu da Hamza, qara'uhuma, sun karanta fakku da id'amu fi'ilai na fi'ili biyu. Fakka ya fansu raqaba, au ad'ama, ko ya ciyar da. Maimakon id'amu sun karanta ad'ama, maimakon fakku sun karanta fakka. Da fi'ili biyu kenan, ba da masdari biyu ba. Badalan sai ya zama badali na da iqtahama, dan shi iqtahama ai fi'ili ne. Iqtahama ya kutsa ma Aqaba, fakka ya fanso raqaba, au ad'ama, ko ya ciyar da yatima. Wala ladin nan mukarrara, abin fankomawa ta takadiran kaddare. Wato ladin can ta laqata hama, to kona akwai takaddari. Laqata hama bai kutsa ma Aqaba tudanya ba, wala fakka bai fanso raqaba ba, wala ad'ama bai ciyar da. Sai zan tana nan la la la. Shi Allah mukarraratun taqdira. Ladin nan abin fankomawa ce amma kaddare. Ai wala fakka wala ad'ama. Ala anna takariraha, bisa ga cewa fanko ma ta gairu laziman ba dole na ba, shi an ka shahita. Wal ma'ana, abin da ake nuhi nan, annal infaqa inda Allah, abin da aka ce mace yadda dukiya gun Allah, huwa haza, shine yin haka, La maftahara bihi zalikal mura'i, ba wancan abu da mai riya ke alfahari ba. Wancan da kace a halakatu malan lubada, wanda ya ce da abu gaban za yayi buki, yayi he, yayi ajo, shi ka alfahari ya kashe dukiya, ga inda aka kashewa a ce an yi. Na'am. Wa qaddama faqraqaba, ya gabatar da fanso waya, sannan ya ce id'am. Kenan fanso bayi ya hi bisa ga ciyarwa. Ai ko ina kaga ko ga kafara haka ne. Diyau ta wuya mumina, sannan in ba kada a kuma maciyarwa. To amma dai nan malla ce ya gabatar da fansu wuya kamin ciyarwa, li'annahu, domin fansu ba a qarabul quraba, duk shi an mahi kusa da ayyuka na ibada, sun hi komai kusatar da mutum ga Allah. Don mutum na ka bauta Allah kuma gashi shina bauta ta duniya, sai ka ɗiyauta shi kace yanzu bauta Allah ɗaya a bisa gari, ya samu inci na bautar Ubangiji da shi kaɗai. Rawal Buhari wa Muslim, Buhari da Muslim sun ruwaito anna Rasulallah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, man a ataqa raqabatan muslimata, duk wanda ya ɗiyauta boya mumina ko wuya mumina, namiji ne ko mace, kanat lahu fikakan minan nar, suna zama fansa ta daga wuta. Ulwan bi ulwin, ko wace gaba ta bawan nan ta ɗiyauta tashi gaba irin ta daga wuta. Don haka kenan ka ɗiyauta kammalalle, saboda wanda yake duk gabar da kake da ita yana da ita, don kowace gaba ta shi za ta mafansa da taka. Kaga in ka ɗiyauta gurin ƙafa ka guda da kenan ita ba ta fansu ba. Wa qala alaihi salamu, ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyama, dugadugai du na bawa ba za su kushe ba bisa ga sirati ranar alkiyama, hatta yus'ala an arba'in, sai an tambaye shi abu huɗu. An umrihi, sai an tambayi rayuwa ta fi ma afna, gami ya kare ta. In bariki ɗaya yayi duk rayuwar ta, in makaranta ya kare ta na gami ya kare rayuwar, in ga ɓanna in ga aikin ƙwarai. Wa an jasadihi, a tambaye shi jiki ne, fi ma ablahu, ina ya tsohar da shi. Wa an ilmihi, a tambayi sani ne, fi ma amila fi, bi ya aikata ciki. Wa an malihi, a tambaye shi dukiyar shi, min aina yake tasarrufu, ina ya tsirho, ina ya nemo, sannan da ya samu fi ma anfaqa, game ya kashe, ina ya samu, da ya samu ina ya sa. Akhrajahu Muslim, ya fidda wannan hadisi, wa Tirmidhi, kuma wa qala, ya ce hasanun sahihu, hadisin mai kyau ne kuma ingantacce ne. Qala Sufyanu, ya ce fi za mata raba, can wajen fassarar za mata raba, miskinan za mata raba, talaka mabuci talauci, ya ce abin da za mata raba huwal madaruhu ala zahar dariqi, wanda an ka jefar da hanya, ƙa'ida alqur'ani, wanda an zamni bisa turɗa, la baita lahu, bai ko da gida. Baƙala Ibn Abbas ya ce a ba wanda bai da gida ba, ba shi an zama tara ba ba. Man yarji'u ila baitihi, wanda koda dai yana da gidan, in ya koma ɗaki nai, mustaqina, shina da yaqinin annahu laysa fihi, babu komai cikin gidan nan illa turab, in ba turɗa ba. Illa turab ba illa turab, ila ɗin ba ta yi fuska ba, illa lam alif za a yi, lam alif, eh, illa ku ila sa ba kuma ila sa. Mustaqinan, yana mai tabbata annahu laysa fihi illa turab, yana da yaqinin ba zai iske komai gidan ba in ba turba. Summa bayyana Allahu al-qararata al-mazkura, sannan Allah bayyana wannan kusatar da ya ambata za maƙaraba, ya kaule shi da cewarsa.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. هم أصحاب المشأمة. عليهم نار موصدة.
Aje na limamin masallacin Bello ya wurin test uwa ce ta rasu, za a yi janaza ƙarfe 10 nan masallacin Bello. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Summa kana, sannan ya kasance min allazina amanu. Kamin ya kutsa matudanyan nan, ya fansu bayi, ya ciyar da talakawa da marayu da miskinai, to kuma shi zan min allazina amanu, cikin waɗanda suka yi imani. Adafi na ga iqtiham, ai sun makana wa iqtiham, lokacin da ya kutsa matudanyan ya kasance min allazina amanu, cikin waɗanda suka yi imani. Wa adafahu, ya goya shi da summa lisharafi, don ɗaukakarsa, la li khurujihi, ba don hita tai daga cikin kutsa matudanyan ba. Ai imani na cikin take tudu. To amma sai ya adabta shi don zama ne muhimmi. Kamar man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, sai ce wa Jibril wa Mikala. Jibril da Mikala suna cikin wa mala'ikati, amma saboda girman su aka sake fitar da su. To shi ma wannan irin ya adabta shi ba don bai cikin waɗancan ba, a don girman sa. Wa bi summa, sannan yayi adahin da summa lidilalati, don shi dalili ala ilafati mahallihi, ga ɗaukakan matsayinsa. Wa tawasau, ya zan cikin waɗanda suka wa junansu wasiya, ai wasa ba'aduhum ba'ala, sashen su suka wa juna sashe da sabri, da hankuri, ala da'ati, akan da'a, wa anil ma'asiya, da kuma barin sa. Shi kan mutane na dama da ce wani ai haƙuri akai, a daure dai ai tai saboda Allah. Ko kuwa hajjin nan na zoyewa bana, ce a daure akai akai. Yana ganin tsada tai ko wahala tai, duk aiki na bauta kan ga wahala tai, dan uwanka ya baka hankuri ya ce a daure a yi ta don Allah aka yi ɗan lokaci. Sannan ma rayuwa ba kila ba a komai. Ko ni in tashi da irin kwanan gada nika ji in ce wai tafsirin nan na yawa yawa, ce amma ai daure aka yi. To haka suka wa junansu wasiya da su hankure akan da'a, kuma su hankure su bar sabo. Dan sabo daɗi gare, sai an daure sai a bar shi. Ita ko da'a wahala gare ta, sai an daure sannan a yi ta. Wata wasau, suka wa junansu wasiya bil marhaba, da tausaya ma juna. Sai Allah ya baka abin ruwa da iyaka rayuwa ka baka iya canji shi, in baka taimaki bayan Allah ba, ni za ka yi? To irin waɗannan bayi na Allah da kawa junansu wasiya da aikin ƙwarai, to ya kasance su ma sun take tudu. Bin rahama juna wasiya da tausaya ma bayan Allah. Aw mujibati rahmatillahi, ko suka wa juna wasiya su aikata abin da ke wajabta musu samun jinƙa. Marhama ɗin kenan na da fassara. Jinƙan bayan Allah ko aikata abin da zai sa a samu jinƙa. Ula'ika, waɗanda ka haka, ashabul maimana, su ne mutanen dama, za a ba su takardunsu da hannun dama. Al-yamin, dama an maimana, awil yumni, ko albarka, waɗanda su masu albarka. Wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafirce bi ayatina, da ayoyin, ashum ashabul mash'ama, su ne mutanen hauni, za a ba su takardunsu da hannun hauni. Ko shu'um, marasa alheri, su an marasa albarka ke. Mash'ama daga shu'umu ne na shu'umci, ko sa an cewa na shu'umi ne.
Ko gidan nan shi umtacce na, wato babu alkhairi, babu albarka ciki. Wali takariril mu'minina bi ismil ishara wal kafirina bil lamiri sha'anun la yakhfa. Sha'anun wani lamari la yakhfa da bai koyuwa ga duk wanda ya san balaga. Wanda ya san balaga a nan zai ga wani sha'ani. Litakariril mu'minina, ga fankoman mu'minai, bi ismil isharati, da sunan ishara. Ai allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Ai da zai karrara su sunan ishara ya kace ulaika, waɗancan. Wal kafirina, amma su kafirai da zai kwankoma sunan su bil lamiri, da lamiri ya kawo, ya ce wallazina kafaru bi ayatina hum, hum, ya ce su ba ulaika ba. To nan akwai wani asiri na wani sha'ani babba wanda bai ɓoye ga wanda ya sani. A karara waɗancan da izmul ishara, a karara waɗanda da lamiri. Alaihim narun musada, wuta ta tabbatar makafirai waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. Wutan nan kuma musada, abin kublewa, ko iska ba su shaƙa. Wawilil jamhuri musada, wal hamza musada li Abi Amrin wa Hamzata wa Hafs. To suka karanta da Hamza. Ai mu dabaka abin ruhewa alaihim gare su, min ausattul baba, daga ausattul baba na dance ƙofa ko asattu, shi yasa qira'at tazami akwai ausada, akwai asada. In an ce ausada to ta zama musada, in an ce asada ta zama mu'sada. Ai a galaqatu na kulle shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.